Kamar yadda na faɗa ko kamar yadda aka gabatar, malam ya gabatar da ɗan uwa Malam Hafiz. Bayan malam ya faɗi irin tasiri da ni'ima ta Malam Hafiz a babin karatu, ni ma zan ƙara ɗan kaɗan a babin jarinta. Allah ya sani, shi Malam Hafiz ya sani, na jinjina masa ƙwarai da gaske, kuma na ɗauke shi a matsayin jarumi babba fiye da yadda duk wadda bai san shi ba yake tsammani. Malam Hafiz, Allah ya maka jagora, Allah ya Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake ka a wajen jagorancin wannan masallaci. A akar muka Allah da kai da sauran uwa da kuka yi tattaki daga Kano kuka zo wannan wuri, wannan masallaci, don buɗe wannan masallaci. A cikin wannan masallaci akwai ɗungurugun shugaban ƙaramar hukumar Kafin Hausa, Honorable Abdullahi Sa'id na Layi. Shi ne a gabanka, kuma dama ya alkawarin cewa da shi za a buɗe wannan masallaci. Gashi nan dai ɗan uwa ne, yaro ne, ɗanmu ne, ƙaninmu ne, matashi ne, to yana taimakawa kuma muna tare da shi a cikin da'awa ta sunna da taimakekeniya a al'amuran addini ga baki ɗaya. Malam, a ƙara mishi addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya masa jagora, Allah ya saka masa da alkhairi akan hidima da gudunmawa da yake ta bayarwa. A bayan nan sai ubanmu, jagoranmu, mai girma ɗan Amar ɗin Haɗeja, tsofan ambasada a ƙasashe daban-daban na duniya, Alhaji Ali Usman Ginsau, hakimin gundumar Kafin Hausa. Kuma muna tare da mai girma bulaman wannan yanki na 'yan Darman. Akwai takwarorinsa bulamai, na iya ganin bulaman Kazalewa, shi ma bulama ne wanda yake ƙarƙashin wannan gunduma ta mai girma hakimi. Akwai Honorable Councillor Alhaji Sani, shi ma shi ne kansila na mazaɓar Kafin Hausa, kuma shi ma ɗan wannan yanki ne, shi ma yana wannan wuri. Sai limamanmu na masallatan Ahlus Sunna da suke cikin wannan gari, a akasarinsu dukkan na gansu sun zo, wasu daga cikin zo sun halarci wannan sallah, wasu kuma na'ibansu sun zo sun halarci wannan buɗe masallaci da duk da sauran yan uwa. A akar muka lawa, kamar yadda kai addu'a kace fa'idar masallaci. Mai girma hakimi, an yi wani lokaci cikin garin Kafin Hausa ga baki ɗaya masallacin Juma'a guda ɗaya ne, na ƙofar mai girma shi hakimi kenan. Ana tafe ana tafe, cikin ikon Allah aka buɗe masallaci na biyu a masallacinmu na Kara na 'yan wahalin sunna. Lokacin da aka buɗe wannan masallaci, bayan la'asariya muka je gida mai masa bangajiya da godiya, kamar da ka gan shi a nan, da shi aka buɗe wannan masallaci. Ba mu yi masa godiya, ba zan manta ba, kuma har kullum wannan kalma tana bakina. A lokacin da muka yi masa godiya, ya ce to a sake duba wani ɓangaren ma a sake buɗe wani masallacin. To haka aka yi ta yi. Bayan wannan ɗin an buɗe wani, aka sake zuwa ya sake faɗa. An buɗe wani, mun sake zuwa ya sake faɗa. To na san yanzu ma in za a bashi dama, yadda ka faɗa zai sake cewa a samu dama a sake buɗewa a wani ɓangaren. So akar muka Allahu, wannan shine tarbiya da shi mai girma hakimi ya samu, kuma ya samu ne daga mahaifinsa, Allah ya gafarta masa, wadda shi ya gaje shi. Shi ma malamin Qur'ani ne, kuma almajiri ne, kuma mai ba da gudunmawa ne akan irin waɗannan harkoki. Babu wani sha'ani na addini da za a yi wadda ba tsaya tsayin daka sun ba da tasu gudunmawar ba. Saboda haka, da wannan 'yan takaitaccen bayanai nake yi wa malam da sauran 'yan uwa da suka rako malam zuwa wannan wuri. Ni a sani na dai malam, wannan shine zuwanka na biyu wannan cikin garin Kafin Hausa. Karo na farko mun yi auren wata 'yarmu wadda muka gayyato ka, ka zo kai karatu da daddare, kai wa mata karatu a masallacin mu na biyu da aka buɗe. Akar muka Allah, gashi yau munasaba irin wannan ita ma gashi cikin ikon Allah, Allah ya kawo ka, ka sake zuwa, kuma mun tabbata insha Allah ta'ala zaka ci gaba da zuwa, zaka ci gaba da zuwa, zaka ci gaba da zuwa har illa ma sha Allah. Shi Malam Hafiz, kamar yadda malam kuma ya faɗa, ɗan ƙaramar hukumar Jigawa ne, kuma ɗan garin Gwaram ne. Hasali ma yanzu haka akwai ƙanwarsa wadda take auren ƙaninmu na ciki ɗaya yanzu haka. Kuma munasaba ta addini ta sa Malam Hafiz ya bawa abokinsa, abokin karatunsa, ɗaliban malam ne duka, ya bashi ƙanwarsa. Kuma wannan ƙanwa tasa a Gwaram aka ɗaura aure, mu muka je muka karɓi wannan aure a Gwaram.
Amma a wancan lokaci ban san Malam Hafiz ba, ban taɓa tsammanin ma a rayuwa zan san shi ko na gan shi ko mu wata mu'amala da shi ba. Amma munasaba ta kai mu kanin mu na ciki ɗaya mun je mun karɓi auren yarsa, wadda har yanzu nan yana nan Suleiman. To alhamdulillah, gashi nan shi ɗalibi ne ga shi babban malaminmu Dr. Abdullah Gadon Kaya. Shi kuma wannan ƙaninmu ne, ɗan gidan Malam Abdulkadir da Huwa organizer, ƙanin mahaifinmu, wadda ni suna na sunan mahaifinsa ne Abdulkadir Zakar. Saboda haka sunan da na ɗauka sunan mahaifinsa ne, kuma iyayenmu duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya iyayensu suka haife su. Saboda haka Malam Hafiz mu a wurinmu yanzu ba bako ba ne, ɗanmu ne, ƙaninmu ne, kuma ya shigo cikin ƴan uwansa na jini, tunda munasabar aure ta sa ƴarsa ƙanwarsa kai tana gidanmu. Malam, Allah ya maka jagora, kuma insha Allah ta'ala kamar yadda malam ya faɗa, mutanen 'yan Darman kun fi mu kusa da Malam Hafiz a yanzu. To kamar yadda malam ya faɗa, ni ma na jaddada, ga amanar mu nan ta Malam Hafiz, ga amanar mu nan ta Malam Hafiz. Mai girma Bulama, duk da kana da gida a cikin garin Kafin Hausa bayan nan, to ga amanar mu nan ta Malam Hafiz da ƴan uwa waɗanda suke wannan yanki ga baki ɗaya na 'yan Darman, kamar dai yadda malam ya faɗa, a zo kusa da shi, insha Allah akwai tarin alheri da za a fa'idantu da shi. Malam Hafiz, Allah subhanahu wataala ya maka jagora. Kuma malami ne yanzu haka a jami'ar Sule Lamido University ta Kafin Hausa. To ta kowane ɓangare ya cancanci zama a kowane wuri, kuma duk abin da yake na alfanar al'umma musulmi ne a wannan yanki kuma a wannan jiha, amma ƙasa baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya masa jagora. Muna fata Allah ya saka dukkanin waɗanda suka samu damar wannan zuwa wannan buɗe masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Babban malamin mu zan ba da abin magana, naga zai sake magana a kai. Na'am.
Amin. Alhamdulillah, wannan shine jawabi na shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan ɓangare. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ba shi lada. Yanzu a gurguje za mu saurari jawabai daga bakin mai girma chairman, mai girma hakimi, sannan za mu gayyato limamai na wannan masallaci su zo alƙalli ko da hannu su ɗaga muku ku gaisa da su. Muna gayyatan ɗan uwa Malam Hafiz da shi da na'ibansa su zo su tsaya a nan gurin da a gansu, a ba su wuri da Allah. Malam Hafiz ya taho da shi da na'ibansa. Ina na'iban nashi? Ku zo ku gaisa da hakimi, a sa muku albarka kafin ku je a babbar masarauta. Bismillah Malam Hafiz. Ina na'iban shi? Bismillah malam. Muna gayyatan Salihu ko Sabi'u, Sabi'u Muhammad, bismillah. Yawwa, to a za mu ba ku dama Malam Hafiz kai wa mutane sallama da godiya da wannan alheri da Allah ya nuna muku da kuma wannan amana da Allah ya ba ku. Ga mai girma hakimi, ga mai girma hakimi a gaban ku, ga mai girma ciyaman na local government, ga bulamomi duka da sauran yan uwanku limamai yayyanku. Ina muku wasiya da abubuwa kamar haka. A saurara, a saurara. A riƙe masallacin juma'a kamar riƙe jami'a ne. Riƙe masallacin juma'a kamar riƙe jami'a ne. Jagoranci ne na al'umma. Addinin waɗannan mutane yana hannunku, ku karantar da su a bisa tsarin alkitabu was sunna, ku yi amfani da lafazi mai kyau, kada fushi ya sa ku huce hushinku akan wannan mumbari, mumbarin Allah ne. Kada ku shigar da al'amari na son zuciya akan wannan mumbari. Ku yi haƙuri da mutane, ku gaya musu gaskiya, ko sun ɓata muku ku rarrashe su, kuma ku yi ilimi, ku ci gaba da yin ilimi, ku ci gaba da yin karatu. Wannan shine ɗan uwa Malam Hafiz, babban limami kuma shugaban wannan Islamic Foundation ɗin gaba ɗaya. A wannan guri zan ba shi dama ya yi sallama ya muku godiya. Malam Hafiz, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah awwalan wa akhiran. A gwagwarmaya da aka sha na wannan aiki har ya cika, Allah ina mai mika godiya gare ka, kuma ina fatan ya zama na sadaka jariya ga wanda yi wannan aiki da kuma mu baki ɗaya.
Abu na biyu kuma, a shugabanni na wannan waje, musamman karan farko kafin in je ga saman fara da ƙasa, Bulama na wannan waje. Lallai ina godiya gare shi kan gudunmuwa da ya bayar, wanda kafin na neme shi, shi ya fara nema na. Kuma yakan zo nan ana aikin nan, ya zo nan mu zauna da shi, mai taɗi, mai zance, ya koma akwai yaron shi yakan ba shi fura da nono ya kawo min nan. Ina godiya kan karamci da aka nuna min da tarba da aka nuna min a wannan waje. Abu na gaba kuma, kama daga hakimi da sauran mutan gari, na iya tsallakawa har vice da kuma chairman na wannan local government, duk da na je gidan shi ban samu haɗuwa da shi ba, amma dai na ba da sako kuma na sa ran saƙon ya isa gare shi. Ina miƙa godiya zuwa gare su kan agaza mana da aka yi da taimaka mana da aka yi kan wannan al'amari. Abu na uku da zan faɗi shine, da dama yan uwa, in ban ce duka ba, sun san abubuwan da suka yi ta faruwa, suka yi ta zuwa suna dawowa, kuma shi ma fadilatu shaykhina ya san wannan al'amari, ya shiryar da mu, ya ba mu shawarwari. Ni ban san irin godiyar da zan yi wa fadilatu shaykhina ba. Ba wanda zai fi mahaifi gare ka, amma abin da shekh ya mana, Allah sa mizani, ba zan iya sabtawa ba. Shekh ya ba mu ilimi, ya ba mu tarbiyya, ya ba mu daga dukiyarsa. Allah sa mizani, Allah sa mizani. Sauran abokanan karatu na sun san irin ihtiwa da karramawa da shekh ya mana. Ba abin da za mu ce masa sai dai Allah saka da alkhairi. Don haka ya sa abubuwan da suka faru, ina mai shaidawa duka waɗanda suke da wato abubuwan suka faru tsakaninmu da su, duk da duka sun sani, ba wanda ni magana da shi, ba kuma wanda ya zo ya same ni, sai dai in ji an ce, a ji an ce kaza, an ce kaza, an yi kaza, duka sun sani. To ina mai shaida musu cewa duka na yafe musu. Allah ne ya san irin abin da na ɗauka na yi tahammuli na cutarwa da maganganu da sauransu, amma su sani na yafe musu gaba ɗaya, domin mu ba makiya ne gare su ba, ba makiya ne makiyan da suke musu fatan su ɓace su ɓata akan ɓata ba. A'a, muna so Allah ya sa su gane, muna so Allah ya sa su fahimta. Nukuta ta huɗu shine ina so in ce ina fatan su fahimci da'awar da take wannan waje. Mun ji kutuba da malam yayi da bayanin da ya kan tafiyan wannan masallaci. Littafin Allah ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa fahimtar magabata, fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimtar tabi'ai da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Shine abin da za mu karantar. Kuma kowa a nan ya san cewa ba wanda ya kai waɗannan mutanen, ba wanda ya kai su. Don haka mu karantar wasu muke bi. Duk saɓani da sauransu, wannan abu ne da muke fatan Allah ya kawar da shi a tsakaninmu, ko muke fatan a fahimce mu, a fahimci abin da muka zo da shi. Mu alkhairi muke nufi, ba wanda muke nufi da sharri a wannan waje. Kuma gamar ganin bakunta ko wani abu nan, ni yanzu ba bako ba ne a Kafin Hausa. Na ɗaya, ko jini ka biyan sai ka ce ina da alaka da Kafin Hausa, domin Malam Suleiman wanda yake mutumin garin nan ne, kun san shi, gashi nan, ƙanwata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya yake aura. Don haka ni yanzu a Kafin Hausa jinin ku ne. In wasu ku sani ba, su sani cewa ni jinin 'yan Kafin Hausa ne. Don haka ba nesa nake da ku ba a jini. Sannan kuma ni ma'aikaci ne a nan yadda kuka sani. Aiki kuma yana iya kaiwa ko mutum ko ina. Kuma a nan wasu ma'aikata ne a wajen. In kun je can kuma kun zama 'yan can. Kuma bugu da ƙari, ni ɗan Jigawa ne, ni ɗan Gwaram ne, ba yadda aka ce ni ɗan Nijar ne ba. Har a takarda na gani an rubuta an ce ni ɗan Nijar ne. Ni ɗan Gwaram ne, ba ɗan Nijar ba. Wanda suke duna yafe musu. Fata na su fahimci da'awar mu, su fahimci cewa alkhairi muke nufi da su. Don haka ina godiya ga Allah farko da ƙarshe, kuma ina godiya ga 'yan uwa da suka halarci wannan waje. Ina alfahari da halartar ku. Sannan shi na ƙarshe shine shi wanda ya gina wannan masallaci. Ad'u lahu bil khairi wal barakat, wa as'alu Allah an yataqabbala minhu hadha al amal, as'alu Allah yataqabbala minhu hadha al amal wa an yaj'alahu fi mizani hasanatihi. Buri da yake da shi na muku ci gaba a wannan wajen naku, ku ne ba ku sani ba. Bayan masallaci akwai makaranta, akwai hostel na ɗalibai, akwai maganar shaguna, akwai labirari, akwai lecture hall, akwai gida da ake so a yi na malamai da wanda za su karantar da ku. In irin su doktor sun zo da sauran abokanan karatunmu da malamanmu, a zama suna da masauki a nan kusa.
Ga kuma labirari da aka tanada musu don su karatu, su bincike, su karantar da ku. Fatan Allah ya bashi iko wajen cika wannan buri. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka tabbatar da wannan al'amari. Abu ne da za mu yi mu zauna yanzu, mun zauna nan la'alla shekara 50, ko ba haka ba ne? Amma shi yanzu wannan ba mu san shekaru nawa zai yi ba. Don haka muna fatan Allah ya sa masa a mizaninsa, kuma Allah ya sa albarka cikin abin da ya yi. Ina san zan wannan bayanin da na ya wadatar, kuma zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, dan uwa Malam Hafiz. A ƙarshe za mu kira shi na'ibin sa Malam Sabiu dan mu ji bakin ka kai ma da Allah ya ɗora muku amana, ga dan uwanka, abokin aikinka da za ku yi ta bugawa da shi akan riƙo wannan masallaci. Bismillah, ka yi wa mutane sallama, ka gaishe su.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. To, ni dai ba kuma zan faɗa ba, duk abin da zan faɗa an riga an faɗa, sai dai addu'a da za mu yi akan wannan babban alkhairi da ya tunkaro mu. Gashi dai muna gani aka zo wannan dai garinmu ne, kuma filin na 'yan garin nan ne. Sannan shi wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci zuwa ya da kuɗinsa, babu wanda ya ba da fili kyauta. Haka ne, biya ya da kuɗinsa ya biya, sannan kuma mutane suka saida masa, aka ya kawo mana wannan babban alkhairi. So muna addu'a gare shi, Allah ya karɓa masa, Allah ya sanya masa a cikin mizaninsa na alkhairi, Allah ya karɓa masa, Allah ya karɓa masa, Allah ya ba mu ikon koyi da shi, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Alkhairi ne tun karo garin ko masallaci dama kamar da malam ya faɗa na kowa ne, ba na wasu ne da aka ce jagoranci ne wannan, amma masallaci namu ne, al'ummar Kafin Hausa, ba ma inda man kawai ba. Masallaci dai kamar da ake ta faɗa ɗakin Allah ne. So kaga ɗakin Allah ai Allah ko na kowa ne ko? So masallaci ɗakin Allah ne, na kowa da kowa ne. Saboda haka kulawa da shi bata takaito akan iya waɗanda aka ce liman ne da na'ibi da ƴan kwamiti ba, na kowa da kowa ne al'ummar wannan yanki. Allah ya ba mu ikon kulawa da shi yadda ya kamata. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai na'ibi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu a kafin mai girma mai gayya mai aiki babban wannan a bakwa wannan guri shine zan so na miƙa abin bayani ga shi mai girma shugaban wannan shiya gaba ɗaya, chairman na local government, don mu ji muryarsa a matsayinsa na ɗan uwanmu kuma matashi, shi ma ɗan gwagwarmaya. Allah ya saka masa alkhairi. Mai girma ciyaman, bismillah. Allah ya saka da alkhairi. Ka sauke nauyi, ka yi duk abin da ya kamata ka yi. Yau ciyaman, da baka zo buɗe masallacin nan ba, da baka samu addu'a ba. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna da jin daɗi da yadda Allah ya kawo wani bawan Allah daga wasu wurare wanda yau ga sunansa ya zo, amma mu san shi ba, mu gan shi ba, Allah ya gan shi kuma Allah ya san shi. Ya zo gina mana wannan katafaren masallaci fi sabilillahi, wanda a yau muka haɗu mazanmu da matanmu a wannan masallaci a domin mu gudanar da sallar Juma'a ta farko. Ga kuma malam da shi ma ya bar nasa masallacin, ya ba da lokacin sai ya iyo tattaki tun daga Kano ya taho har nan domin a girmama wannan masallaci, a girmama mana jihar mu, a girmama mana garin mu, a girmama wannan gari na 'yan Darman. Malam ya bar duk abin da yake ya taso. Ni da na zo na hau sahu da na ɗaga ido na gan shi na ce, kai, wannan babban malamin shine ya zo nan wajen? Na yi mamaki wallahi, ban taɓa tunanin shi ba ne, saboda Allah ya sani malam kawai a talabijin nake ganin sa. A kullum sai na ga malam a falo na, kullum ta duniya sai na saurari wa'azinsa a falo na, kullum ne. To yau kuma sai Allah ya haɗa gani ga kuma malam ya zo har garinmu, har ƙauyenmu domin ya girmama mu, ya darajanta mu, ya kuma girmama wannan masallaci. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Sannan malam ya yi magana, shi ma babban limamin na wannan masallaci ya yi magana cewar wanda ya gina wannan masallaci zai yi labiri, zai yi kaza, zai yi kaza. Malam ya ce za su yi masallacin mata, za su yi kaza. To malam, ba za mu bari ku zama cinye duba. Shi al'amari na addini rige-rige ake yi, wannan yana yi, wannan yana yi. Insha Allahu mun ɗauki nauyi za mu gina masallacin mata a wannan masallaci insha Allah.
Bayan wannan, malam ya yi magana akan ciyarwar azumin watan Ramadana. Malam, wannan ma mu za mu yi. Daga lokacin da Allah ya raya mu aka ce yau Ramadan ta kama har zuwa ƙarshe, insha Allah za mu ci gaba da kawowa abincin buɗe baki a wannan masallaci har zuwa ƙarshe inda rayuwar mu. Bayan wannan, malam, za mu zo mu gina water collection point, ma'ana gunda za mu samar da overhead tank na ruwa da gunda za a ke yin alwala a wannan masallaci in Allah ya yarda.
Nace kuma du ciyaman, kuma du kar bai cinye ladan gaba ɗaya ba.
Insha Allah, in Allah ya yarda. A malam, da haka muke ƙara godiya. Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya tsare maka hanya, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya taimaka. Wannan zumunci kuma, malam, yanzu aka fara amma ba mu san inda zai tsaya ba. Insha Allah za mu ci gaba da wannan zumunci tsawon rayuwar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kai, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Mai girma ciyaman, oga kwata-kwata na wannan local government na Kafin Hausa, Allah ya maka albarka, Allah ya wa iyayenka albarka, Allah ya wa kujerarka albarka, Allah ya baka ikon cika wannan alkawari. Ga abubuwan da ya alkawari: masallacin mata, ku faɗa, masallacin mata, ciyar da buɗe baki, water point, ruwa da za a samu na borehole. Allahu akbar! Allah cika maka burinka. Wallahi ko yau ka faɗi ka mutu ba kai ba, ka kammala mana. Allah ya saka maka da alkhairi. Na'am. To ka ji wani, ashe gwamnan ma gaba ɗaya ɗan Kafin Hausa ne. Allahu akbar! Ga ina jin akwai wani alheri da zai faru a wannan guri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya albarka. Mutanen Darma, ina muku murna. Wallahi ji nake kamar gurin nan in tattare shi in yi Kano da shi kawai, in tafi da shi. Allahu akbar! To yanzu na ƙarshe za mu kira mai gayya mai aiki, ubanmu, jagoranmu, hakimi na wannan gunduma ga na wannan gari na Kafin Hausa da kewayenta gaba ɗaya, da kuma ainihin wato wakilci da ya ɗauko daga mai martaba, wato mai sarkin Hadeja. Za mu ba shi dama a kan kujerarsa. Ya labai ba ya ka tashi ba, amma ai haƙuri saboda duk duniya ne ake ganin mu a wannan taro yanzu haka. Ranka daɗe, za mu so a kafa kujerar nan a nan insha Allah, saboda kowa ya ganka, saboda 'ya'ya da jikoki da tattaba kunni su koyi da kai. Allah maka albarka. Allah ya sani ina ƙaunarka saboda Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. A yi haƙuri a ɗauko kujerar nan a lallaba a hankali a hankali. Yawwa, a hankali a hankali a hankali. Ka fa masa ita nan. Ranka daɗe, bismillah. A hankali. Allah ƙara lafiya. Allah sa a gidan aljanna ka miƙe tar. Yawwa, wannan ne mai magana.
Wanne?
Allah ya saka, muna godiya.
Wannan ne mai
Ai haƙuri, mun tsananta maka, ai haƙuri. Wannan ne mai magana.
To.
Sai an sa shi a ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Bari mu riƙe maka.
To.
Ci gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ha ustaz, sauran jama'a da suka zo wannan wuri, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya na nuna farin ciki ƙwarai da gaske wanda wannan jama'a suka taru a wannan wuri. Allah ya taimaka ya sa albarka a ciki. Ustaz, gaskiya ni ban san ka ba sai yau. Sai yau na san ka. Kuma ka san abubuwan da ka yi shine daidai. Bayan ka yi huɗuba kuma ka zo ka yi bayani. Kai wannan wa'azi. Kuma wa'azin nan kowa ya shiga ransa, ya shige shi sosai, ya ji. Specifically ma wa'azin da kai game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu annabi kowa ya san annabi waye. Ko miye matsayinsa, miye darajarsa a duniya gaba ɗaya. A wa'azin da kai duk kayi bayanin wannan. To Allah ya saka masa alheri.
Amin.
Allah ya saka gama lafiya.
Amin.
Shi kuma wanda ya gina wannan masallaci, shi ma Allah ya saka masa.
Amin.
Allah ya masa buɗi na alheri. Allah ya bashi ladan yin wannan masallaci da wannan annabi. Kuma sauran jama'a da kuka zo nan, wanda suka zo daga nesa, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya mu ƙara ɗaukaka da nasara a wannan masallaci.
An riga an buɗe masallaci, alhamdulillah. Yanzu duk wani juma'a za a yi sallar juma'a nan. Da an kawo, ana kaiwa, ana kawo, ana kawo, daga baya aka samu aka daidaita, aka shirya, alhamdulillah. Wannan da yardar Ubangiji aka yi, ko da yardar ku malam.
Alhamdulillah.
Kamar yadda ka faɗa, ina so ka riƙa ɗan zagayewa.
Insha Allah rake daɗe.
A riƙa zagayewa wata ne ko wata biyu biyu.
Insha Allah.
A riƙa zuwa ana kalli, amma a riƙa zuwa na juma'ar fa.
Eh, dama insha Allah rake daɗe. In zan zo zan sanar da kai dan ka zo ayi a gaban ka.
Eh, babu shakka.
Da ciyaman ma insha Allah. Allah saka da.
A wannan mu ce mana ba wani matsala da shi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Na gida ne.
Alhamdulillah.
Kuma ɗa ne, mun san shi sosai. Allah ya ƙara masa buɗi na alheri. Mai isa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Ba ma lokal gama mu, duniyar ma gaba ɗaya. Allah ya raba ta shi da duniya. Mu kuma Allah ya taimaka mana ya sa mu ma mu gama da duniyar lafiya. To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Mai girma hakimi, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara imani. Irin waɗannan dattawa na alkhairi muna farin ciki mu rinka ganin su a wurare da ake na alkhairi. Wallahi yayi ƙoƙari, kun ga sallan ma a zaune ake akan kujera. Ku yara matasa ku yi koyi da su. Yanda Allah ya ba su sarauta, ya ba su dama, ga sunan da su za a kare harkar addini. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ya sa albarka wannan jiha ta Jigawa. Allah ya kare dukkan fitina wannan jiha ta Jigawa. Allah ya yi dukkan wani ambaliya na ruwa da ake samu duk shekara. Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Mai girma gwamna shi ma da ya ba da dama aka yi wannan, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai girma ainihin wato sarki na Hadeja da ya kaiwa da komowa da mu, shi ma Allah ya masa albarka. Dukkan yan uwa da suka halarci wannan guri da ainihin hakimi da ya zo gashi ya yi bayani, Allah ya saka mai da alkhairi. Da sauran manya-manyan 'yan siyasa da suka halarci wannan guri, da bulaman wannan guri, da sauran bulamomi 'yan uwansa da suka zo wannan guri, duka muna musu addu'a Allah ya musu albarka. Kuma samari 'yan gaba dai gaba dai, 'yan Allahu Akbar, Allah muku albarka. Ni ma da na zo daga Kano, Allah shi min albarka. Allah ya sa a gama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Bari mu kona albishir guda ɗaya. Insha Allah akwai wa'azi da za a yi yau na dare tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci. Akwai wa'azi da za a motsa wurin insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.